Barista Aliyu Abdullahi Gusau. A makasudinmu zuwa wannan gida mai albarka, wannan rana ta Alhamis, 9 ga watan 12, shekara ta 2021, rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin rana ta yaƙi da cin hanci da rashawa a faɗin duniya. Bara a bariya war haka mun zo wannan masarauta inda shi mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, Allah ƙara mashi albarka da lafiya. Ya karɓe mu hannu biyu kuma matsalar cutar a coronavirus. Yau kuma cikin ikon Allah, Allah ya ba mu dama halartar wannan masarauta mai albarka domin mu zo a mu nuna a jin daɗi da godiya a kan ƙoƙarin ayyukan ci gaba da wannan masarauta take yi, sannan kuma mu ƙara kawo kanmu a matsayin mun zo a mu taya murna wannan rana tare da wannan masarauta.
Sannan kuma mu samu wasu shawarwari. Kafin in ja ku da yawa, akwai kusan mutum uku waɗanda za su yi magana kuma za su takaita insha Allah domin kada mu ɓata maku lokaci. Akwai shi wakilin ita Arewa Research Development Project, a Malam Mustapha Umar, sai kuma shugaban Muryar Talaka a Hafiz Balarabe zai magana a madadin Muryar Talaka, madadin sauran ƙungiyoyi ma da an kai haɗaka da su, sai kuma shi shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jiha, Barista Ali Abdullahi Gusau. A zan so shi a wakilin Arewa Research Development Project ya fara tofa albarkacin bakinsa.
Auzu billahi samiul alim. Wakilin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau kuma sakataren wannan masarauta, girma ciyaman hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Zamfara, ciyaman na Muryar Talaka, sauran shugabannin ƙungiyoyi da matasa maza da mata da suka rako mu a wannan masarauta, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci. Kamar yadda Malam Balarabe ya faɗa, wannan rana 9 ga wata na Disamba a kowace shekara hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ita ta ware ta domin a fito a yaƙi ko a ƙara faɗar da mutane illolin cin hanci da rashawa. Hukumar Arewa Research and Development Project, wadda take da mazauni a Kaduna, tana yaƙi da cin hanci da rashawa kasarika, tana kuma wayan ma mutane kai akan sanin ƙididdigar kasafin kuɗi, domin ta nan ne za ka san abin da ya kamata gwamnati ta maka ko ba ta yi ba, ina ne za ka ƙara kawo wasu buƙatocinka idan wata shekara ta sake zagayowa. Wannan hukuma ta yi tsawon shekara 4 tana aiki a wannan jiha. Ta yi ayyuka da dama gurare daban-daban, amma gurin da ta fi ba da muhimmanci a kai shine gurin yaƙin cin hanci da rashawa. Domin kamar yadda muka sani, cin hanci da rashawa illa ce ba 'yar ƙarama ba. Idan da yau cin hanci da rashawa zai zama tarihi a Najeriya, so da ina tunanin babu wani wanda zai samu ƙofar gidan shi makulli, kowa zai kwanta lami lafiya lau. Amma sanadiyyar matsalar cin hanci da rashawa shi yasa ga munan kullum matsaloli ne, ta jiya ta fi ta yau, ta jiya ta fi ta yau. Idan yau asibiti ka je, sai ka ba da cin hanci kafin a duba maka mara lafiya. In yaron ka kai makarantar kuɗi, sai ka ba da cin hanci kafin a bashi kulawa ta musamman. Uwa uba a makarantun gwamnati. Yau ko da akan hanya za ka yi tafiya, ka tsaya kawai a tsallakar da kai titi ko yaronka, sai ka bayar da cin hanci da rashawa. Wannan abu ne wanda al'umma ta gurɓace, ba mu san inda muka dosa ba. A sanadiyar haka ne ga cewar mu a matsayinmu na matasa muna da rawar da za mu iya takawa a daidai wannan lokaci, wanda bayan mu shekaru 50 da suka wuce, lokacin da su Sardauna suke da rayuwa, sun yi yaƙi da ire-iren waɗannan abubuwa, wanda ya sa shi ya samu har muka samu sauƙin wasu abubuwa na rayuwa. So yanzu ba mu san abin da zai faru ba nan da shekara 50 idan muka tsaya muka yi kwanciyar mu a cikin gida na cewar yanda ƙasar take ta ci gaba da zama haka ne. Wa iyazu billahi, ba mu san abin da zai faru ba, amma dai muna fatan da cewar a sanadiyar irin haɗaka ta irin waɗannan matasa waɗanda suka yadda da su sadaukar da kansu ba don a ba su wani abu ba, su mu fito mu wayan mu mutane da kai illar cin hanci da rashawa. Shi yasa muka ga cewar wannan rana mun zaɓe ta mu ma mu shiga cikin jerin mutane na duniya domin a gudanar da irin wannan taro. Masarautar Gusau babban masarauta ce wadda take duk wani wanda yake a jihar Zamfara yana biyayya a wannan masarauta. Kuma yadda muka sani, mai martaba baya nan, amma saboda sanin mahimmanci da kuma mahimmanta ire-iren waɗannan abubuwa ya wakilta ku da ku zo ku tarbe mu, kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Abin da ya kai shi a Abuja, mun san harkoki ne na yaya za a yi a ciyar da jihar Zamfara gaba. Abin da ya kai shi, Allah ya sa a yi nasara, Allah ya sa a dace. Kuma muna godiya ga wannan masarauta akan irin gudunmuwa da take bayarwa dare da rana a duk lokacin da aka kwankwasa ƙofa da ire-iren waɗannan abubuwa. Masarautar nan hannunta a buɗe yake domin su saurari mutane kuma su kai ire-iren waɗannan buƙatoci zuwa ga inda ya kamata. Da mun bar nan gurin, za mu je majalisar dokoki domin Akwai wasu abubuwa da muke ganin cewar ya kamata a sa su su zama doka, domin wasu abubuwan ko da yanzu ka yi laifin, in an kai ka kotu ba doka ba ne, babu dokar da za a iya maka hukunci. To za mu je mu yi roƙo. Alhamdulillah, muna tare da hukumar yaƙin cin hanci da rashawa, wanda yake shugabanta lauya ne na masani na shari'a. Kowa ya san irin gudunmuwar da yake badawa a lokacin da yake a hukumar, a ma'aikatar shari'a tsawon shekara da shekaru. Alhamdulillah, yanzu an kawo shi wani guri wanda hukuma ce kacokan wadda za ta yaƙi cin hanci da rashawa. Muna roƙon mai girma ciyaman da a koda yaushe, kamar yadda wannan masarauta ta zama buɗe a gare mu, muna roƙo ma'aikatarka ta zama buɗe a gare mu a duk lokacin da muka ga wani abu da muke ganin ya kamata a sa shi ya zama doka, mu yi haɗin gwiwa tare da ku domin ganin cewar mun kawo gyara, ko da kuwa na ƙwara guda ne daga cikin abubuwan da ake yi marasa kyau. Allah ya saka mu duk wanda yake wannan guri da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Nan wakili na ita ƙungiya mai zaman kanta Arewa Research Development Project da ke da mazauni a Kaduna. Bari kuma yanzu mu tafi wurin shi Hafiz Balarabe, a shugaban ƙungiyar Muryar Talaka.
Gajiya ne dai.
Girma martaba da sakataren wannan masarauta da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da ainihin shugaban muƙaddashin jagoran ƙungiyar Arewa da sauran shugabannin ƙungiyoyi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa da shugaban ƙungiya kuma muƙaddashin shugaban ƙungiyar Arewa, a wannan rana ta bikin tunawa da yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya, mun ga ya kamata a matsayinmu na matasa jagororin wannan ƙungiya da kuma sauran wasu ƙungiyoyi cewa mu shiga sawu mu yi bikin wannan ranar domin mu ma mu ƙaddamar da namu kamfen, kamar yadda ba mu ma yanzu muka fara ba. Mun ga cewa akwai rawa da ya kamata mu taka sosai so, amma ba mu da ƙarfin da za mu iya takawa sai mun jajirce kuma mun nemi tabarrakin irin wannan masarauta mai albarka. So alhamdulillah, cikin irin wannan ƙarfafa gwiwa ya sa matasa 'yan uwanmu, ƙungiyar Muryar Talaka da sauran ƙungiyoyi muka yi join ɗin wannan ranar, wanda muke ganin cewa ba wai shugabanninmu sun kasa ko sarakunanmu sun kasa ba, a'a, sai ƙarfafa gwiwa cewa mu ma za mu iya, kai ma za ka iya, wancan ma zai iya. Ta haka za mu samu dama mu yaƙi wannan ƙazantar da ta daɗe tana cin mu, wanda in muka dibi baya cewa duk shekarun da aka fito cin hanci da rashawa kullum magana shi ake yi. So idan muka ƙaddamar da kamfen kuma muka faɗaɗa ayyukanmu cewa akwai ƙazanta wadda ya kamata mu tarbiyyantar da yaranmu, mu kula matasanmu cewa mu ne shugabanni gobe. So akwai wata ƙazanta, duk za ka samu matsayi ko wani iko, cewa ka kiyaye kanka da wannan ƙazantar. Mu faɗakar da al'umma lungu da saƙo a cikin wannan jiha tamu mai albarka. Wannan dalili ne ya sa muka ga bai kamata a bar mu a baya ba. So alhamdulillah, cikin ikon Allah, Allah ya nuna mana wannan ranar, kuma za mu ci gaba da ƙaddamarwa cewa mu ƙarfafa mu gwiwa, musamman muka diba hukumar ita yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Zamfara, akwai ayyukan da ya kamata ta yi, ire-iren ƙungiyoyinmu mu ƙarfafa musu gwiwa. Amma kamar yadda muƙaddashin Arewa ya faɗa, babu ƙarfi ko babu iko, muka ga cewa to akwai gyararraki da ya kamata a yi a wannan hukuma, a ƙaddamar da shawarwari da ya kamata mu matasa mu bayar cewa yaƙi da cin hanci da rashawa ƙazanta ce a cikinmu, kuma shi ne ya hana mu ci gaba. Duk faɗi tashin da muke yi, babu inda wannan ƙazantar bata shiga ba a kowane sassa a ɓangarora a cikin ƙasar nan tamu. Fatar Allah ya mana albarka, Allah ya ƙarfafa mana gwiwa, Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mai martaba lafiya, Allah ya kula.
Kira ne gare shi ya zama yana cikin bangar na anti-corruption, masu faɗa da cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa, ku sani, shi yasa muke ta samun matsaloli, abin da aka ce ma governance. Idan shugabanni da shugabanci, shugabanni sun ka koma suna cin hanci da rashawa, wallahi abadan duniya ba za a taɓa kawo wanda ya san abin da ya kai ba a matso shi ya zama cikin executive. Wannan da kuke gani, wallahi mai rubutu ina ciki, wanda sai da mun ka zagaye tun Najeriya, kowace jiha sai da mun ka kai da Cin hancinta da rashawa da abubuwan da illar da ya sa. In babu cin hanci da rashawa, wallahi ba mu zama ka tadda a Najeriya ana ta fama da rashin aikin yi. So alhamdulillahi, masarauta tana farin ciki da wannan sensitization da aka taho da shi, bi ma'ana faɗakarwa da wayar da kan jama'a bisa su gane illa da ciwo da munin da akwai ga cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa ya sa ku ga duk makarantunmu sun lalace. Cin hanci da rashawa in ya shiga cikin al'umma, sai ka tadda ko tarbiyya babu. Cin hanci da rashawa in ya yawa, za ka tadda magidanci bai iya gabatar da haƙoƙan da Allah ya aza mai ga iyalin shi, sai ka tadda gidan shi ya gagare shi. To alhamdulillah, kamar yadda ciyaman na anti-corruption ya faɗi, ku kun fara gano illarsu. Idan wani ya zo yana magana illa, za a cewa kai ta batun shi. Saboda haka masarauta tana farin ciki da wannan sensitization da aka yi na duniya gaba ɗaya. Masarauta shirye take, za mu ɗauki wannan mu faɗakar mu haƙuwayen ƙasa da hakimai da masu unguwanni, saboda mu nuna musu illa. In corruption ya yi yawa, ko ɗa bai da aminci da uba, uba bai da aminci da ɗa. Wallahi nika gaya muku, don cuta ce wanda take tashi shiga jini ta kai, ba zuciya ba, jini ta ka shiga. Saboda wanda duk an ka ciyar da haram, an ka shayar da haram, kada ka taɓa tsammanin shi kuma shi aiwatar da wani alheri, babu shi gare shi, sai in bai zo ga bagiran da zai zuwa ya ga inda zai amfani da dama ba. To da wannan ne masarauta, a madadin mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, muna ma wannan ƙungiya ta Arewa, muna muku godiya, kuma muna fatan ku jajirce, saboda jajircewar ku tun ba an san bayani har a kai ga ana iya ansa. Ina tunawa a jihar Sokoto ina ciki aka zaɓe ni kafin a yi Zamfara, mu kai mu je mu yi wani abu da ake ce ma option A2, zaɓen kai da halinka, ƙato bayan ƙato. Tun ba mutane ba su san illa, ba su san muhimmancin shi ba. Mu ko ba komi ba, gwamnati ta turo shi ta sa a yi don saboda a kawar da corruption, cin hanci da rashawa. Aka zo tun mutane ba su isa ba, sai yanzu kuna ganin mutane na ta rubuce-rubuce suna son a yi shi. Cikin shi kahin ya wannan abun ga, sai da an ka samu hukuma mun kai wani modified open ballot system. Ka zo ka bi layi, amma babu wanda ya san wani wanda ka dangwala ma. To yanzu an waye gari har mutane ana yi kuwa a zo a yi ƙato bayan ƙato, kai da halinka, ka san kan harkar corruption ne. Ina tunawa lokacin su Isan Mayana, su Ruwan Ɗoruwa, su Sule Zumi, da an ka ce zaɓe ya buwaya kan harkar corruption. Wallahi ni ina cikin wayanda an ka turo mun kai shi a Gusau Local Government. Saboda haka ku jajirce, sai kun jajirce. Duk yadda mutum yake bai fahimta ba, kun kai ta fahimtar da shi, za a waye gari ya ce lalle kun yi abun nan. Kuma alhamdulillah, sai gashi kuma kuna tare da 'yan ƙungiyar Muryar Talaka. Ashe 'yan ƙungiyar Muryar Talaka in ba su shigo ba, ƙwansu da ƙwarƙwatansu suka mara ma wannan yi kuwa baya, to kenan ba Muryar Talaka suka yi makuwa ba. Amma idan kuka hito matasa, shi yasa aka ce matasa idan suka gane illa abu sun ka anshe shi, to ya amsu. Da fata Allah shi maku jagora, Allah shi maku jagora. Ita kuma wannan hukuma ta cin hanci da rashawa, Allah shi ma shugabansu jagora, Allah shi ƙara sa su ba shi shawarwari waɗanda za su amfane shi. Duk yadda za a gaya muku shi, ni in gaya muku shi, Wallahi mutum ne is a realist wanda yake yana gwado-gwado da gaskiya. Yanzu an ce muku shugaban nan ma'aikacin staff nurse ne, ya bari ya tafi saboda irin abubuwan da ya ga ana yi na cin hanci da rashawa, ya bari ya ta ya karanci law, sai ku yi mamaki. Saboda haka shugaban anti-corruption, muna maka fata alheri da kai da famunan kwamishinoninka, dukkanin ma'aikatanku. Allah shi ba ku nasara ku aiwatar da aiki yadda gwamna ya sa a samu abin da aka hasashe gare ku. Allah ya sa ku wuce wannan. Ku kuma wannan ƙungiya Arewa, naka gaya muku sai kun jajirce, saboda duk waɗannan matsaloli mutanenmu na cikin waɗanda suke haddasar da shi. Dukkanin ɗan Najeriya yana da hannu ga corruption, sai dai na wani ya wani. Saboda in ka tara duk mutanen nan da kun ka zo kuna yi kuwa da su, da an zo an ɗauko kuɗi an ce kyauta za a yi, za a bayarwa, za a ga yadda aka rushe. To akwai kyautar kai da an baka ka tabbatar da cin hanci, ka tabbatar da cin hanci. Saboda haka muna muku fata alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ɗan majalisa ya kamata musu, ya za su su zaɓi ɗan majalisa, ya za su su tunatar da shi abin da suka zaɓo shi domin yayi. Duka waɗannan su ne ayyuka da Arewa Research and Development Project take yi. A wannan karo ta shigo domin shiga cikin jerin ƙungiyoyi na ganin cewar an wayar da mutane da kai, musamman akan yaƙi da cin hanci da rashawa. Shekara 4 tana operating a Zamfara, kuma duk shekara tana gudanar da irin wannan abu. Kamar yadda muka sani, cin hanci da rashawa abu ne wanda babu wani sako a cikin Najeriya yanzu inda ba za ka shiga ba ka rasa tarar da yaƙin cin hanci da rashawa. Duk halin da muka tsinci kanmu na rashin jin daɗi, tun daga tsaro da duka sauran abubuwa, duka wannan ya ta'allaka ne sanadiyyar cin hanci da rashawa da muke cikin shi sun yau. Inda ni zan gyara, kai za ka gyara, ke za ki gyara, kowa ya gyara, da za mu wayi gari ba ma za mu kulle gidajen mu ba idan za mu kwanta. Amma sanadiyyar ni ban gyara ba, kai baka gyara ba, shi yasa kullum matsalar jiya ta fita yau, matsalar jiya ta fita yau. So a matsayin mu na matasa ba mu da wani abu da za mu iya yi ko mu domin ganin cewa mun kawar da wannan abu, amma gwargwado daidai yanayin da muka tsinci kanmu ta a haka ne za mu iya ganin cewar mun shigo mun ba da tamu gudunmuwa. Wannan abu da muka fito muna yi a yau ɗin nan, wani bai san illar cin hanci da rashawa ba, bai san cewa in yayi kaza laifi ba ne. Kila yana tunanin in ya zo tsallaka titi ya tsallaka inda ba ce ya tsallaka ba, ba laifi ba ne. Yau an wayar da kanshi cewar ya bari inda hukuma ta ce ka tsallaka titi, ka tsallaka ta wannan gurin. Idan baka tsallaka ta wannan gurin baka sani cewar laifi ne kai. Kuma duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka haɗu suka samar da yaƙin cin hanci da rashawa. Mun zo a wannan majalisa, kafin mu je majalisa mun je gidan sarki mun gabatar da irin wannan kama a gaban majalisa. Kasancewar majalisa ita ce wadda take tsarar da dokoki waɗanda ake amfani da su na gudanar da ayyukan yau da kullum, tun daga gwamna har zuwa ga mataki na gunduma. So shi yasa duk abin da za ka yi dole ne ka zo ka samar da mai ka sanar da majalisa. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin abin da muka ji daɗi shine jiya akwai darakta na abin wanda ke ɓangaren shari'a ya tabbatar mana da cewa yau za a yi passing doka ta anti-corruption, wanda yake kusan abin da ya kawo mu kenan. So ina ga faɗuwa ta zo da zama da wannan muke ƙara jinjina ma 'yan majalisu, kuma Allah ya ba su ƙarin gwiwa ci gaba da ire-iren waɗannan ayyuka. Allah ya saka ma duk wanda ya zo wannan gurin da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Memba na dindindin wato hana cin hanci da rashawa da jihar Zamfara, mai girma babban wakili na hukumar bincike da kuma ci gaba da hana cin hanci ta Arewa, kuma babban sakatare na Northern Youth Assembly, Majalisar Matasan Arewa, abokina, abokin gwagwarmaya Mustapha Musa, Malam Hafizu, shugaban Muryar Talaka, Malam Abdulmalik Sa'idu Mai Burodi, Akwai wani shi ma abokin gwagwarmaya Sadiq, na hango shi wanda yawan abin nan shi ba. To duka 'yan uwa matasa, abokan gwagwarmaya, a sauran ma'aikata na majalisar dokokin jihar Zamfara, 'yan uwa matasa maza da mata, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zan yi amfani da wannan dama in yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan lokaci yau. Na ɗauke shi kamar tarihi ne maimaita kanshi. Daidai lokacin da akwai lokacin da muka yi irin wannan gangamin, daidai lokacin da ina a nan, to yau gashi na zawo nan. To alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a kasancewar wannan lokaci da ya nuna muna na wannan rana 9 ga watan Disamba 2021, lokacin da ake wari dan nuna alhini kan wannan damuwa ta cin hanci da rashawa wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Alhamdulillah, ina muku barka da zuwa da jinjinawa kan lokacin ku kuka bayar, duk da ba abun mamaki ba ne idan aka yi la'akari da irin abubuwan da kuke yi na zuwa wannan wuri, na wannan tattaki da kuma ware wannan rana don nuna wannan damuwa. A Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, kashi 79 cikin 100 dukkan mu ne matasa. Wannan wakilci da muke yi, farko ku ne muke wakilta kafin ma a tafi ga daidai irin ƙololuwa inda muke wakilta. So alhamdulillah, wannan aiki ko kuma wannan wakilci da muke yi naku, to wannan zama da muka yi zuwa yanzu ya isa a ce kun gano muna iya ko ba ma iya. Kuma ba magana ba ce ta yi labari, a'a, ni an kai shi ne bayani. Mafi yawancin tattakin da muke yi a majalisa ko kuma a wurare, iya ne ana ce muna ok, an karɓi ƙorafin ku, shi kenan, sai an jima. Ba za a gaya mana ni an kai ba wanda zai haifar da ƙorafin mu an magance shi. To wannan majalisa ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Nasiru Mu'azu Magarya ta yi iyayi wurin ganin cewa irin waɗannan matsaloli tun farko ma an samu an kawar da su. Zan iya tunawa mun aiwatar da dokoki guda 40 zuwa yau. Ɗaya daga cikin dokokin da muka aiwatar na farko-farko shine a watsi da kuma fatali da wata doka da ta ba da dama wai duk wata sai an ba gwamna miliyan 10, sai an ba mataimakin gwamna miliyan kaza, sai an ba kakakin majalisa, sai an ba wa, sai an ba wa, sai an ba wa. To kun ga cewa wannan babu wani dalili da za a zo a ce ana ɗiba kuɗin talakawa wai ana biyan wasu albashin da sun gama aiki ma. To muka yi fatali da wannan doka wanda duk ilahirin Najeriya ta ɗauki ɗumi kuma an hankalto kan majalisar dokokin jihar Zamfara. Bayan wannan kuma akwai dokoki waɗanda muka aiwatar waɗanda suna da nasaba da hana cin hanci da rashawa. Misali, akwai hukuma da wannan majalisa ta ƙirƙiro ta hanyar doka wadda ke aiwatar da harkokin kwangiloli ya zamanto ana aiwatar da su ga tasarai. Menene ga tasarai? Duk abin da za a yi buɗe ake yi ne. To wannan hukuma tana ana ce mata Bureau of Public Procurement, ta samu asali daga wannan majalisa. Na biyu kuma akwai dokoki da muka aiwatar da kuma shi a gurin shi mai daraja gwamna na ganin cewa al'amura da tafiyar da yanayi na gwamnati an hito daga inda an ka saba na ƙuriniya an dawo da shi da fili. Kafin yanzu, a daidai lokacin da muna cikin irin wannan gwagwarmaya, idan muka je ma'aikatar kasafin kuɗi wurin karɓar budget, to in kun ka ga yadda muke ta ja in ja da su, na ɗaya ba mu budget ɗin da an ka ce wai budget ɗin al'umma ne, to wallahi sai kun yi mamaki. Da kai akwai lokacin da na cimma ma sai da aka ce sai na je na so takarda na kawo sannan a bani budget ɗin, sai da na je na so takardar na kawo kuma still ba a bani ba. To yanzu wannan budget ɗin ga hannunka kana iya zuwa ka samo shi, ka neme shi ga kwamfuta, ga intanet. Wannan ya samo asali daga irin shi mai girma gwamna, irin nashi kuduri na aiwatar da abubuwa komi ga tasarai. Sannan ita wannan hukuma ta kwangiloli, ita ma nan take, ita ma duk abin da ake yi na wannan hukuma kana iya zuwa ga yanar gizo ka je ka samu, wanda da ba a yi. Da kawai sai dai ka ga an ba da kwangila baka samu ba. Ga dokoki da muka aiwatar, muka yi musu gyaran huska, waɗanda suna da nasaba da hana cin hanci da rashawa. Misali, A hukumar ofishin Auditor General na jiha da na ƙananan hukumomi, duka mun yi ma dokokin su gyaran fuska saboda su tafi da zamani, wanda da dokokin nan suna nan zube ba a ma aiki da su. To amma yanzu an kakkaɓe dokokin nan, an dawo da su, an yi masu gyaran fuska. Shakundum wannan hukuma da ake magana, wadda tana da nasaba kai tsaye da hana cin hanci da rashawa, wadda ake ce ma Anti-Corruption Commission, tun shekara 2003 dokar nan lokacin da aka yi ta ba a ƙara duba ta ba sai wannan lokaci. Ina farin cikin sanar da ku cewa wannan hukuma, wannan doka da za ta ba wannan hukuma inganta ayyukanta, ya zama to cewa ayyukanta suna daidai da ayyukan EFCC da ICPC. Duk ganin da ake ma ICPC da EFCC, doka ce ta ba su ƙarfi. To wannan hukuma ta Zamfara, shekarun da suka wuce tun shekara 2003 ba ta da wannan ƙarfin. To da mai girma gwamna ya zo ya ga cewa ya kamata a ba wannan doka irin wannan ƙarfin, ƙarfin ICPC da ƙarfin EFCC a jihar Zamfara wannan hukuma za ta samu. Kuma da aka kawo ta, kakakin majalisa bai bari mun ka kwanta ba, bai bari mun ka yi kwana ba. Ina ba ku tabbaci, daga jiya zuwa yau sai da muka kai tsakiyar dare don ganin cewa yau wannan dokar yau ɗin nan sai aka yi sa'a kuma da yau ne rana ta nuna damuwa kan wannan. To yau kuma za a aiwatar da wannan doka a wannan majalisa. To kun ga abu ne wanda me an kai ba a'a za a yi ba. To da haka wannan majalisa ƙarƙashin jagorancin shi wannan matashi na majalisa, wanda shi ne ma matashi mafi ƙarancin shekaru a majalisu, amma kuma shi ne matashi wanda ya yi tasirin da duka majalisun da aka yi ba su yi ba. Da zuwa yanzu mun aiwatar da dokoki 40, wannan da za a aiwatar da wata ta 41. To don haka mu wannan majalisa a koda yaushe shirye muke na ganin cewa waɗannan matsaloli da suka shafi cin hanci da rashawa an samu an hito da shirye-shirye waɗanda an dindindin, ba na je ka dawo ba. Duk abin da aka yi maka magana, in babu doka to wala bai da tasiri, in babu doka bai da tushe. To mu wannan majalisa ko da yaushe ganin mu dole ne duk dokokin nan da waɗanda suka tsufa mu gano cewa an dawo da su sabbi, da waɗanda babu mu shigo da su. To yau dai wannan ya zama shaida gare ku. Wannan hukuma ta hana cin hanci da rashawa ta jihar Zamfara, yau 9 ga watan 12 shekara ta 2021, yau za a aiwatar ita a wannan majalisa. Da haka zan rufe da sanar da ku wannan, ina ma wannan jagoranci a Muryar Talaka da Majalisar Matasan Arewa da sauran duka ƙungiyoyin matasa da suka rufu baya don kawo wannan tattaki a wannan majalisa. Ina muku fatan koma duka wuraren ku lafiya. Ina muku fata Allah ya saka muna da alheri gaba ɗayan mu kan wannan sadaukarwa da muke yi. Da wannan zan rufe. Wassalamu alaikum warahmatullahi.